Babi na 61, du'a'ur rih, addu'a da ake yi lokacin da iska ta kada. Bismillah arrahman.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Sai kai mu biya kuma.
دعاء الريح. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
أعوذ بك من شرها. Du'a'ur rih, addu'a da ake a lokacin da iska ta kada, abinda ake cewa da turanci wind, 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 iska da ke kadawa. A ka'ida idan muka ga iska na kadawa, shari'a ta karantar da mu cewa mu yi addu'a a lokacin. A cikin addu'a din muna iya roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairin da ke cikinta. Wannan hadisi hadisi ne na Abu Huraira rahmatullahi alai, yana cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 597. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa: "Arrih min rauhillah, fa innaha ta'ati bir rahma wa ta'ati bil azab, fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha, was'alullaha ta'ala al'afiyata." Fiyayyen halitta ya ce iska da ke kadawa na daga cikin jarrabawa da ke zuwa daga wurin Allah. Tana iya zama rahama, tana iya zama koma bayan wannan. Ya ce iskan da kawai tana ɗan kaɗa wannan a tare da ku, wataran sai ta zo muku da rahama, wataran sai ta zo da azaba. Amma kar ku kuskura ku zage ta kun ga iska na kaɗawa. Kar ka ce na tsani iskan nan, kar ka faɗa, kar ka yi bakar magana ko zagi. Allah ya ce kada ku yi, ba a yi wa iska bakar magana tana kaɗawa. Tana iya zuwa ruwan sama ne zai zo muku watakila. Yasa ya ce kada ku zage ta, ku roki Allah ta'ala alherin da ke cikinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka in kaga iska na kaɗawa, wata ran rahama ne, wata ran azaba ne. Sai dai malamai na shari'a, musamman waɗanda suke masana ƙur'ani, suka ce a mafiya yawan lokaci idan kalman arrih ta zo mufradi, wato singular, ƙwaya ɗaya, a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da azaba. Idan ta zo a matsayin arriyah, jam'u taksir, wato plural kenan, sai aka ka iskan a matsayin plural, jam'i, suka ce a mafiya yawan lokaci ta fi zuwa da me? Da rahama. So in kaga mufradi arrih, mafiya yawa azaba ne. In kaga arriyah, mafiya yawa menene? Rahama ce mafiya yawa. Wa zai iya bani misali ko ɗaya ƙur'ani? Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura. Suratul Ahqaf ayata 24 da 25 kenan ko, ayoyi biyu. Anan kaga sai ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila, lokacin da suka ga iskan ta zo ta fuskanci gidajensu, suka ce aridun mumtirna, wannan ai hadiri ne, za a mana ruwa. Da suka ga iska suka ce to wannan ai hadiri ne, za a yi ruwa. Sai Allah ya ce a rihun ne fiha azabun alim. Sai kashi mufradi, sai ya ce iska ne a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce tudammiru kulla shay'in, in ta zo tana dirkake komai da komai ne. Kaga anan sai ya kira rih, kuma sai ya kira me? Azaba. Takan zo kuma riya a matsayin me? Rahama. Misali, na'am, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin. Wannan zai zama cikin Suratul A'raf kenan, aya ta 57. Kaga muhallu shahid anan, Allah ta yake cewa huwa alladhi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da ar-riyah, sai ya ce iskoki, duk da babu jam'in a Hausa. Iskoki sai ya kira shi da jam'i, bai ce kawai iska ba, sai ya ce bushran, Baina yadai rahmati, mai yin bushara gabanin zuwan rahamar Allah gare ku. Me rahamar? Shine ruwan sama da kuma alherin da ke zuwa a cikin ruwa din. Kaga a nan sai ya kira riyah, amma kuma sai ya kira da cewa me? Bushara ne na rahama. Amma da ya kira rih a matsayin singular, sai ya ce azaba ce a cikinta. So a mafiya yawa a lafazin Qur'ani, in ya zo da mufradi, ishara ne zuwa ga azaba, jam'i azab, ishara ne zuwa ga rahama. Shi yasa iya daga cikin addu'o'in magabata in suka ga iska sai ce Allahumma ja'alha riyahan wala taj'alha rihan. Allah, ka sanya ta zama riyah ne ba rihi ba, ka sa ta zama jam'in ne ba mufradin ba. Mafhum? Tayyib. Don haka Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alkhairinta ita wannan iska din, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarinka, min sharriha, daga sharrinta. Sai mu dage mu yawaita wannan: Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udhu bika min sharriha. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Addu'a ta gaba ta 167, lakani idan aka gani, aka ga iska, ko a karanta na 166 ko na 167, duka sun tabbata. Bismillah arrahman.
اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. اللهم إني أسألك خيرها.
اللهم إني أسألك خيرها.
وخير ما فيها.
وخير ما فيها.
وخير ما أرسلت به.
وخير ما أرسلت به.
وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها.
وشر ما فيها.
وشر ما فيها.
وشر ما أرسلت به.
وشر ما أرسلت به. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Wannan hadithi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, iya wurin Imamu Muslim, hadisi na 999. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana kuma karanta wannan addu'a idan ya ga iska na kadawa, sai ce: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, khairaha, alherinta, ita kanta iskar da ke kadawa, ina roƙonka alherinta. Menene alherinta? Ita kanta alherinta, malamai suka ce ita da take zuwa tana da alheri nata. Alheri na farko, kamar yadda muka sani a photosynthesis, conditions necessary for photosynthesis, a cikin akwai wannan ko? Saboda a cikinta akwai content na oxygen, kuma green part of any plant iya da bukatan wannan. So ita kanta iskar, in ka duba content ta. Na biyu, muna da bukatuwarta, saboda in ka ɗauki elements da ke cikin wind, za ka samu 78% nitrogen ne, 21% oxygen ne. In ka hada zama how many percent? 99%. 1% din kuma kawai water vapor ne da makamantansu. So in ka duba 100% content din, dan adam iya da bukatan oxygen da ke ciki, yana da bukatan nitrogen da ke ciki. So kaga shine khairaha, alherinta ita kanta. Abubuwan da Allah yake kadawa a cikinta muna da bukatuwa gare su, sauran halittu suna da bukatuwa gare su, shine alherinta ita kanta. Wa khaira ma fiha, da kuma alherin da ta zo da shi. Alherin da ta zo da shi mai iya ne ta zo kuma da ruwan sama. Ana iya yin iska din, daga baya ga ruwa ya biyo baya. Wannan ruwan da ya biyo baya da aka yi bayanta yana daga cikin alherin da ta zo da shi, insha Allah ta'ala. Sannan wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alherin abin da ta yi me aka aiko ta da shi, saboda a cikinta Allah yakan iya turo wata rahama a cikin wannan koma bayan shi kansa ruwan sama din. Dan da ya ce wa huwa allazi arsala riyaha bushran Baina yadai rahmati. Kuma wa min ayatihi ay yursila riyaha mubashshiratin. Kaga ay yursila riyaha me ce? Kaga ashe busharan ba na ruwa kadai ba ne. Malamai suka ce da ya ce mubashshiratin jam'u taksir ne, a jam'ul muannath salim ne. So ashe kenan abun da take busharan bayan ruwan akwai abubuwa da dama, ko mun sani ko ba mu sani ba, tana mana bushara da shi, kamar yadda ya cikin Suratul Rum ko aya ta 49. So kaga da ya ce mubashshiratin yana zama busharan ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, kuma ba uku ba ne, insha Allah ta'ala. Na'am. Sannan wa a'udhu bika, ina neman tsarinka, min sharriha, daga sharrinta, wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikinta, sannan wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin da aka aiko ta da shi. Mafhum? Tayyib. Shi ma sharrin kamar yadda muka fassara dan uwansa na alherin ne. So da haka Allah yana iya mai da nitrogen din da oxygen din ya zama na sharri, ya zama maimakon a yi aiki da shi a ji daɗi sai ya zama cuta. Sau nawa ake iya sayan magani a sha don a yi maganin cuta ya zama sanadin kuma rikicewar jikin mutum gaba ɗaya? Sau nawa mutum yake zaune a gida da sauƙi jikinsa, idan ya je asibiti inda ake zamanin samun sauƙi, idan Allah ya ga daman jarraba shi, dalilin zuwa asibitin kuma sai a dagula komai da komai. Ai yana iya faruwa. Hatta sababi na samun lafiya fa sai Allah ya ga dama a samu lafiya. Ana cin abinci fa dan a ƙoshi ne a ji daɗi. Mutum da kansa zai fita ya je kasuwar Wusa ko wata kasuwa ya siyo nama ya kawo gida a gyara a mar pepper soup ya ci ya ta gudawa kuma ya rasu. Kuma shi kaɗai ya faru, sauran kuma da suka ci kowa yana nan a raye a gida. Shi yasa duk wani abun da Allah ya halitta zai iya yi wa abun na alheri ne, amma wani sai ya zama jarrabawa marar daɗi gare shi. Shi yasa ita kanta iskar da take zuwa da alheri ga wani kuma sai Allah ya turo sharri gare shi don ya jarrabe shi in mai imani ne, ko kuma don Allah ta'ala ya kama shi idan mutumin banza ne, kamar yadda ya halakar da wasu mutane da irin wannan iska da yake turowa. Mafhum? Tayyib, na'am.